Za mu tashi a kan aya ta 14. Wanda zai fassara a Sayyid Bashir dan Maulan Shaikh Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. له دعوة الحق. Allah ne wancan iko da aka lissafa na yin sammai, ƙasai, tsire-tsire kala-kala, mai tada matattu, wanda ya san abin da ke ɓoye cikin mahaifa, wanda ya san gaibu na bayyane da na ɓoye, wanda ya san mai tafiya da daddare da mai tafiya da rana. A wannan Allah shi ne lahu da'watul haq, shi kaɗai ne kira na gaskiya ya tabbata a gare shi. Ma'ana a kira shi da sunan Allah ya amsa, to shi kaɗai ne wato wannan dawa ta gaskiya ta tabbata. Wani abu can komi aka kira ya zo ya abin da Allah ke yi ba zai iya ba. Yana ce wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawm al-qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. Duk waɗanda gumaka da aka arna ke kira a maimakon Allah, ko koma wane ne wani kira shi a maimakon Allah, in ta la yasma'u du'a'akum, gumakan da kuke ajiyewa kuna musu bauta, kuna kiran su Lati da Uzza da Manata, ko koma waye mai bautan gunki ko mai bautan wani Allah, la yasma'u du'a'akum, ba sa jin kiran da su kuke musu gumaka. Kai a kaddara ba sun ji, walau sami'u mastajabu lakum, ko sun ma ba za su yi amsa muku da komai ba. Yana ce wani gidan da zai yi ma yamliku da min waɗanda kuke kira kuma bayan Allah, ko da irin farin yajin nan da ke lulluɓe da wato ƙwallon dabino, in ka fara dabino ƙwallon za ka ga wani farin yaji da lulluɓe da shi, ko wannan farin yajin ba su mallaka ba, ma yamliku da min duniya, In tad'uhum la yasma'u du'aakum, ina kiran musu ma ba za su yi amsa muku kira ba, da su ji kiran ba, a kan da su ji walau su ji mastajabu lakum, ba za su yi amsawa ba. A ranar kiyama kuwa, ranar kiyama ya furu na bishirku, za su zo su musu san ba kun bauta musu ba. A wa yawma nashuru jami'an summa naqulu lil ladina ashraku makanakum antum wa shuraka'ukum fazayyana bainahum wa qala shuraka'uhum ma kuntum iyyana ta'budun فكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم إن كنا عن عبادتكم لغافلين. Ranar alkiyama Allah zai ajiye masu bautar gumaka a gefe, ya ajiye gumakansu a gefe, ya ce a kwaye musu, a ajiye su gefe kudu suna kallon juna, sai a ce ku waɗannan su suka bauta ma, ko gumaka waɗannan su ku suka bauta wa? Sai su ce ma kuntum iyana ta abu mu ba ma mu kwata kwata ba ku bauta mana ba, ƙarya ku. Fa kafa billahi shahidan bainana wa bainakum, Allah ne zai tsakanin mu da ku in kunna an ibadatu na gadi mu ba san kuna yi ba lokacin da kuke bautar. Lahu da'watul haq, Allah kira na gaskiya ya tabbata gare shi, shi kada yake kira. Shi yasa masu bautar gumakan ba idan suka hau jirgin ruwa bai za da ke gofin fulki da'awun laha mukhlisina lahu din falamma najjahum ila al-barri idza hum yushrikuna liyakfuru bima atainahum. Wa idza ghashiyahum mawjun kalzulali da'aw laha mukhlisina lahu din falamma najjahum ila al-barri faminhum muqtasid wa ma yujadilu bi ayatina illa kullu kattarin kafur. Cewa idan suka samu kansu jirgin ruwa ta fara tangal-tangal, ba sa iya kiran kowa sai Allah, ba sa kiran gumaka, ba sa iya kiran wani Allah, Allah kaɗai suke kira. Idan ruwa ya da su zo tudu, to dan ne suka samu damar su haɗa wa Allah tarayya. A wallazina yad'una min dunihi la yamlikuna lahu bi shay illa kabasiti kaffai ila al-ma'i yabluga fahu. Waɗanda suke kira koma bayan Allah ba su mallaki wani abu ba, ba za su iya taimaka musu da komai ba, face kamar mutumin nan da ya zo bakin rijiya ko bakin ruwa, ka ba su da kafan ilal mai, ya miƙa hannayensa zuwa ga ruwa, bai iya ɗebo ruwan ya baki ba, ya buɗe baki, wai a haka yake jiran ruwan ya taso ya shiga bakinsa. Ya buɗe fa wa ma huwa bari, ruwan bai taɓa isowa bakinsa ba. Har yanzu idan da hannu zai kama ruwa ya danka, ruwan dole zai zube ta tsakanin yatsunsa. Larabawa suna misali da mutumin da ya nufi abu ba zai samu ba, kamar mutumin da ya danƙi ruwa da hannu. Wanda ya danƙi ruwa da hannu bai danƙi komai ba, hannun empty yake. To ka ba su ka fai ilal ma'i kenan da ya buga fawo. Har yanzu ko kuma ga ruwa can ga bakinsa nan, yana jiran ruwan ya taso daga rijiya ya shiga bakinsa. To wannan ai sai dai yayi can, amma ruwan ba zai taso ba. Wa yubali wa ma du'a'ul kafirin illa fi dalal. Addu'a wato kiran da kafira suke wa gumaka don su taimaka musu, wato babu wannan kira ba wani abu ba ne face cikin bata, ba za su samu natija ba.
ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال. قل من رب السماوات والأرض؟ قل الله. قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا. قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور أم
ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال. ولله يسجد من في السماوات والأرض. Allah nan mai sammai mai ƙasai ba su su yayi ba, ba gadon su yayi ba, ba kyauta aka ba shi ba, Shi ya ƙirƙiro abinsa, babu su, ba wai ya kwafe idea ɗin sammai da ƙasai a wani wuri ba ne, a'a, ideansa ne, shi ya ƙirƙira, shi ya ƙera, shi ke mallake da shi. Duk inda ka ga mota wani na hawanta, to ba shi ya ƙera ta ba. Wanda ya ƙera ta kuma a yanzu ba ta bace, don ya riga ya karɓi albashinta. Wanda ya so ta a kamfani ma yanzu ba tasa bace, wanda yake a wancan ba wai a'a, daga dila ya siyo, dila ne ya siyo a kamfani. Kuma in ka kawo maƙerin ta kace yanzu ka sa masa bindiga ya bar inda motar da ya kera take tana ina, sai dai ka harbe shi, bai sani ba. Amma bambancin mallakan Allah da mallakan bayi, Allah ba sai waye ba, ba kerawa ya saida ba, ba kyautarwa ya ba, ajiya ya ba da ba, ba aro waye ba, ba kofin waye daga wani waje ba. Bayan ya kera ya mallaka, yana danƙe da su a tafinsa na iko. Da haka walillahi yasjudu man fis samawati wa man fil ardi taw'an wa karhan wa zilaluhum bil ghudwi wal asal. Abin wanda yake sammai na sama da wanda yake ƙasai, tun da yake man liman yaƙin kenan, da ma yake walillahi yasjudu ma fis samawati wa ma fil ardi min dabba wal mala'ikatu wa hum la yastakbirun. To abin da yake sammai da abin da yake ƙasai, amma ya ce man, to yayi tarjihin man yaqin kenan alama la yaqin, ya rinjayar da abin da ke da hankali, duk da shi ne kaɗan. Abin da ke sammai da ƙasai masu hankali su ne kaɗan, dan a sama mala'iku ne kawai masu hankali, a ƙasa kuma mutane ne kawai da aljanu suke karɓar taklifi, ko su ne ɗan kaɗan. Marasa hankali sun fi yawa, abubuwan da Allah ya bai sa musu hankali ba sun fi yawa, amma nan ya gallabar da masu hankali don sun fi daraja. Walillahi yajidu man fis samawati wa man fil ardi, wanda yake sammai da wanda yake ƙasai duka yana sujjada wa Allah. Ma'ana ba wai mai hankali ba, har mara hankalin ma ne. A ɗau'an ko sun yadda, wa karhan ko sun ki, mumini zai sujjada yana so ya yadda, kafiri kuma zai ko ya ki ko ya so. Ta yaya ko ya ki ko ya so? Misali, duk motsinsa in ya yi sujjada ko ya ki ko ya yarda. Shi wajen biyayya wa Allah, akwai sunayen Allah guda biyu a cikin sunan Taha. Su wannan sunaye ba su da kafiri, da da su ake musulunta da babu kafiri ko ɗan aljanna. Har wanda ya ce ba Allah ya faɗi ya yi wa sunayen ɗan sujjada, ba su da kafi. Su ne alhayyu da alƙayyum. Yake wa anatil wujuhu, bai ce lillahi alwahid alqahar ba, a'a, lil hayyil qayyum. A tajallin da Allah ya da sunayen alhayyu da alqayyum, babu abin da bai mar sujjada ba, babu shi. Kowa ya sunkuya, ya ji, ya sallama, ya miƙa wuya. Kowa ya miƙa wuya, ya miƙa wa alhayyu da alƙayyum wuya. Wa karka ba man hamala zulma. Ta ina alhayyu in yake alhayyu a nan ba kamar sauran ahayyu ba ne, a'a, wa tawakkal ala alhayy allazi la yamutu ne wa sabbih bihamdi. Ba kowane hayyu ba, hayyin da bai taɓa mutuwa ba, mutuwa bai zuwa kansa subhanahu wata'ala, shi ke ba da rayuwa. Alƙayyum kuma wanda shi ya tsaya wa rayuwar har ta zama sustainable, ma'ana shi ya ba da sustainability, shi ke ba da sustenance ma rayuwa. Alƙayyum kenan. Duk wani mai rai in ka bi za ka kashe shi, guduwa zai. Ka san me za wai za ka raba shi da ubangijinsa alhakin da zina ya mutu, za ka ba zai yarda ba. Kai nan ba mutumin kirki ba ne, sai ya gudu, ba zai yarda ba. Duk abin da zai raba shi da alhaji, wallahi ba zai yarda ba. Duk yadda ya kafirce, ya yi imani da alhaji, ko ba zai yarda a raba su ba, ko da takobi ko da wuka, sai an danne shi kan a kashe shi.
Wai za a raba shi da ubangijinsa alhayyu, rayuwar da bai mutuwa, baya so a raba su. Ana ji alhayyu kenan. Kuma ko yunwa ya ga za ta kashe shi, ba zai zauna ba, zai je da abinci ya ci, don dai a bar shi da ubangijinsa alhayyu, kullum ana tare. Kaga inna Allah ma alladhi yattaqu, to yanzu kuma alhayyu yana tare da shi ko da yaushe. To alqayyum kuma tsayawa rayuwar dan kar ta mutu. Shi yasa duk yadda ka raba shi wanda za ka kashe ba zai yadda ba. In dai ya gane kashe za ka, wallahi ba zai yadda ba, saboda tsananin soyayyarsa da alhayyu ba zai yadda ka raba shi da shi ba. Alqayyum kuma wataƙila wani ya ce waɗansu suna committing suicide, yes, haka ne, amma kuma duk wanda ya committing suicide, bincike ya tabbatar da kusan kashi 99.9 bisa ɗari, 100 bisa ɗari ba, sai ka ga alamar nadama bayan sun mutu. Za ka ga yana ta ƙoƙarin tsinke igiya ne, yana ta ƙoƙarin tsinke igiya, yana nadama, ashe bai san rabuwa da alhaji ba daɗi haka ba. In bai ne ga ta yage yage, yana ƙoƙarin zai ya fasa mutuwa, abin da ya gagare shi don za a raba shi da alhaji. An kayyumu kuma ci da sha, ba zai ga raba shi da mai bashi abinci da mai ciyar da shi ba. Da haka duk wanda yake sammai da wanda yake kasai ya yi ƙauya, ya yi sujjada ma Allah. Wa zilaluhum, da su da inuwarsu duka sun yi sujjada wa Allah. In rana ta fito da safe, za ka ga inuwar ta gabar, za ka inuwar idan ka zo ka kalli gabar rana ta fito, za ka inuwar ta ninka ninkin ba ninkin tsawon ka ta baya, kaga ta yi sujjada kenan. Idan rana ya raba tsakiyar sama, inuwanka ya tsaya daidai kanka. Da rana ya yi zawali, ma'ana ya yi yamma kaɗan kenan, to sai ka ga inuwar ta dawo ta gaba. Ita ma ta maimaita sujjadan safen nan da inuwar safe ta yi, da yamma sai inuwar ta sake maimaita sujjada ta gabanka. Har ma da shi ake alamun lokutan sallah a da, za a ce bayan zawal in kaga inuwar mutum ya zo ta gaba ya kai inuwa, to ya yi lokacin sallah kenan. In ya ninka inuwar sau biyu, lokacin la'asar kenan. A haka dai wa zilaluhum, da su da inuwarsu duk sun yi bilguduwi da safe in rana ta fito kenan, za ka komai inuwarsa ya yi tsawo ya kalli yamma. Idan rana ta fito ta kalli gabar, in ya fito kalli rana, za ga inuwarsa ta yamma. In kuma rana ta yamma, inuwarsa zai dawo ta gabar. Bil gudu wal asar, da yammaci, da safe da kuma da yammaci. Qul man rabbus samawati.
قل من رب السماوات والأرض؟ قل الله. قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا. قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور؟
قل من رب السماوات والأرض؟ قل الله. قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا. قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور؟ Wancan aya da muka kammala, bil gudu wal asar, tana cikin ayoyin sujudu tilawa alqur'ani. Ta farko ta zo ƙarshen suratul Araf ne, innal ladina inda rabbika la yastakbiruna an ibadati wa yusabbihuna wa lahu yasjudun. To a mazhabar Malikiya wuraren sujjada a alqur'ani guda 11 ne. A wasu mazhabobi kuma da yake abun ya haɗe da mazhaba tunda ibada ne, da kuma malaman ƙira'a tunda ƙira'a ne. Waɗansu mazhabobi kuma, waɗansu ƙira'o'i har yanzu kenan, sujjadan yakan kai misali, ka ga mu masu riwayan da warshin ƙira'an Nafi Madani, muna yin sujjada ne a suratul Hajji a wuri ɗaya, shine inda ke cewa alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi wash shamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu wash shajaru wad dawabu wa kathirun minan nas wa kathirun haqqa alayhi al'azab wa man yuhinillahu Wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim. Inna Allah yaf'alu ma yasha. Sai mu sujjada wurin. Amma sauran kira'o'i sujjada biyu suke a suratul Hajj. Suna yi a yayin ladina amanu karu wasjudu wa abudu rabbakum waf'alu khayran la'allakum tuflihun. To kaga bambanci kenan. Sannan mu sujjadan mu na mazhaban Malikiya yana karewa ne a suratu Sad, wato a sai suratul Fussilat nake nema, la tasjudu lishamsi wala lil qamar fasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Anan muke karewa, sai ka iga ka samu 11. Amma sauran waɗansu suna ƙara sujjada hatta wa idza qila lahum usjudu la yasjuduna, wa idza qila lahum menene, wa idza qila lahum la yarka'una cikin suratul Mursalati. Akwai a karatun sujjada cikin suratul Inshiqaqi, nan ma suna yin sujjada. Sannan a suratul a wannan suratul Iqra, a nan ma suna yin sujjada, suna cewa duk waqta yin sujjada. To kaga mu ba ma yi a wannan wurin. To wannan shi yasa su sujjadar su ya kai 15, mu kuma Malikawa 11 ne a inda yake karewa. To wajen wajibci ko akasi, an dai bar shi a matsayin sunna ko mustahabbi, wanda in mutum bai yi bai da laifi, amma kuma ana so ya yi zo yin sujjada ɗin, amma in bai ba laifi. An rawaito asali daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kara masa yarda, yana cewa a gaban sauta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta suratu Sad ɗin, da ya zo wa kharra raki'an wa anaba, bai sujjada ba. Sai daga nan ya gano ashe ba farilla ba, wajibi ba ne, da wajibi da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai a wannan kenan. Qul man rabbus samawati wal ard, qul illah, qul fattakhadhtum min duni awliya'a la yamlikuna li anfusihim naf'an wala darra, qul hal yastawi al-a'ma wal basir am hal tastawi adh-dhulumatu wan nur. Qul man rabbus samawati wal ard. Ya Rasulullahi, ka tambaye su da suke bauta wa gumaka, ka gaya musu allantaka fa ba title ba ne, allantaka ba title ba ne su ba wanda suka ga dama. A'a, da aka ce Allah Allah ne saboda Allah ne yasa aka ce Allah, ba wai mutane ne suka taru suka ce a yadda masu gunki suke taruwa su ce wannan shine Allah su. A'a, Allah ya kalubalanci duk mai da'awan allantaka, ga abubuwan da Allah ya shi ma ya kawo wanda ya. Misali, shi yasa wannan da shi musulunci ya fi dukkan addinai. Ba wani addini ko da na saman ne in ba musulunci ba, babu shi ko ɗaya da zai iya initiating debate tsakanin addinin da masu yakan addini, ya ba su damar su tambaya kowace iriya ce, ko da tambaya ake ganin ta kamar ta wuce iyaka ko ta raina, ba a taɓa yi ba kamar musulunci. Ba addini da zai ba da dama a zo a yi debate kan abin da ake bautawa a addini, abin ya sha kawo shi, babu. Ka ga nan debate ɗin ba har nan ma da suke initiative ba, Qur'ani ne shi yasa Annabi ya tambaye su man rabbus samawati wal ard. Nan ana jira su faɗi Lata da Uzza ko Manata salisatal ukhra, ko su faɗi wani wanda ya sammai in akwai. Man rabbus sama, shi wane ne ubangijin sammai da kasai ne? In suka yi shiru wasu ba da an samu ta musu kulillah, Allah ne. Ko afattakatun min duni awliya'a, to yanzu sai ku riƙi waninsa, wani Allah a matsayin masu jibintar lamarin ku, la yamlikuna li anfusihim, su ma ba su mallaka wa kansu naf'an amfani ba, wala darran ko cutarwa, sai ku riƙe su a matsayin alloli. To a nan in ka koma mai kama da wannan na suratul Yunus alaihi salam, qul hal min shurakaikum man yabda'u al-khalqa thumma yu'idu. Ya rasu Allah, ke tambaye su, a gumakan ku kan akwai wanda ya ƙirƙiri idea na halitta kuma ya yi halittar, kuma sannan in ta mutu sun mai yu'idu, zai dawo da ita duniya bayan ta mutu ba? Akwai Wannan ba shi kadai Allah ya ba, akwai abubuwa da yawa da Allah ya yi, amma fara gwada kuma kan da wannan sun taɓa yi. Ba su taɓa ba, to ka ga musu Allah ya da'u kan kasin mai Allah shi ya kirkiri halitta, kuma in ta mutu shi zai dawo da ita, ya sa a hura kawar tashi. Fana kula min shurakaikum man yahdi ila al-haq, shin a cikin gumakan da kuke bauta akwai mai shirya zuwa ga hanya daidai? In suka yi suka ba su haka, kul Allahu yahdi ila al-haq. Kaga wannan shi ne abin da ba ke kira philosophical debate, wanda kamar ma inda za ka bar malamai a wurin za su ji nauyin kirkirar irin wannan debate din, sai ce kamar an shiga hurumin Allah, ya an yi tambayar gunki ko ya sama ko ya yi ƙasa ko shi ne kaza, a'udhu billahi, a'udhu billahi. Amma duk wani philosophical question da malaman falsafa za su tambaya, Qur'ani ya tambaya in ba su so ba, ya kuma ba da amsa cewa manyan kullum la kula min shirka da manyan ila Allah, akwai wanda ke shirya zuwa ga shari'a madaidaiciya a cikin gumakan naku? Kun ka ba su wanda Allah ya yi haka, Allah shi ke shiryarwa zuwa ga hanya madaidaiciya. To in ya tabbata, in wannan is established, wato wanda ya tabbata mantiqiyan ya tabbata, to a faman yahdi ila al-haqqi ahaqqu an yuttaba'a am man la yahdi illa an yuhda? Shin wai wanda yake shirya zuwa ga hanya daidai shi ya kamata a bi ne, ko wanda shi ma sai an kama shi an shirya da shi a bi shi? Ya za a bi shi ma makawo ne kama shi ake shirya da shi? Fa malakum kaifa tahkumun? Qul la qul afattakantum min duni awliya, yanzu sai ku riƙe ba bayan Allah a matsayin masu jibintar lamarin ku, la yamliku, ba su mallaka wa kansu ya mutu darran a naf'an amfani ba, wala darran ko cutarwa. Ba ka iya nuna ta abin ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a, abin ba za su amfana ba, ba su iya cutarwa ba. Kula tastawi al-alim wal basiru am hal tastawi zulumatu wan nur? Qul, ka ga musu ya Rasulullahi, shin hal yastawi al-alim wal basiru, shin da mai gani da makaho kan sa zama ɗaya? Ba za su zama ɗaya ba. Su da kansu ne da gumakansu ba sa gani. Shi yasa da Annabi Ibrahim ya zo rusa gumakan Babila, yana so ya biya musu tafi, amma ba hikima ka koya mutum karatu da yaren da baya fahimta. In za a koya masa karatu, ka masa da yare, in ba haushe ne ka biya masa da Hausa, in kuma ba za ka masa da Hausa ba, ka tsaya sai ka koya masa larabcin ya iya, sannan ka biya masa. Nan ma duk da haka za ka samu akwai communication ta tun da koyon larabci ne, amma idan ka fassara masa da Hausa, nan ne karatu zai shige shi. Annabi Ibrahim yana so ya biya wa al'umma mai tsari, al'umma ce mushrika, ya biya musu tauhidi. Ya zai yi? Tambayar su yayi, ma hadhihi tamathil allati antum la aqilun? Qalu wajadna aba'ana la abi. Da yake ma hadhihi, ba wanda ya san da me aka gina kuma kan ba, shi ma ya san da laka aka ya san da ruwa ko aka sassaka su. A'a, abin da ke tambaya, da me suka cancanta ku bauta musu? Sai suka ce wajadna aba'ana la abi. Qala laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dalalin. Qalu ajitana bil haqqi am anta min al-la'ibin? Shin ka zo mana da gaskiya ne ko kuma wasa kake yi? Yace musu da ku da iyayen naku da kakanni ba ta ne abin da kuke yi. Sai ya ce bar rabbukum rabbus samawati. Kaga da yake musu ba kuma kan ne Allah su ba, suna jira ya nuna musu wani abu a jingine a wani wuce, wancan abu shi ne Allah ba. Rabbukum rabbus samawati wal ard, wanda ya kera sammai da ƙasai, kaga ya kai abota masa kenan, tunda shi yayi sammai, shi yayi ƙasai, shi yayi, ya kamata mu jira ya gaya mana me yasa yayi, kuma dan me yayi, dan me yayi sammai da ƙasai. Shi ne su annaba su gaya mana dalili, wa ma khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun. To a ƙarshe da suka tafi, da ya zo rubuta gumakan watanni da gidan asnamakum ba da an rubuta, da ya rubuta sai ya bar babban ɗaya gunki ɗaya, sai ya rataya masa gatarin a kafaɗa. Da ya rataya masa, da suka dawo sai suka ce waye man fa'ala hadha bi ayatina innahu la min az-zalimin, waye wa kuma kan wannan ta'addanci?
Ya rusa su duka. Wannan koma waye, wallahi azzalimi. Wai waye ya ki allolinsu? Wallahi ko waye ma azzalimi ne. Allah ma ya ce to da dai Allah gaskiya kan da haka ne, wal kafiruna huwa zalimun. Lalle duk ya ga Allah ka azzalimi ne. Yadda ga wada da Allah gaskiya haka ya ga wal kafiruna huwa zalimun. Inda wani mai zalimi sai wanda suke wuri suka ce eh samina fatan yazkuru yuqalu Ibrahim, mun ji wani matashi yana sukar su, yana kiran su, yana cewa sai ya musu ta'annuti, sunansa Ibrahim. Suka ce a kawo shi. Da haka suka tambaye shi, a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim, shin kai ga wa gumakan mu haka? To yana so ya biya duk wanda yake rijiya fa daka tsawa da kwalamar kira ba zai fito da shi ba. In dai kana so ka tafi cikin rijiya, shi ya rijiyar zafi. Abin da Annabi zai yi, mutanen da suna cikin rami na shirka, in ba ya shiga ya tsamo su ba, haka za su mutu a rami. Shi yasa da suka tambaya waye aka ce, bal fa'alahu Kabiru hadha wa kabirul aliha. Ba ni a'a, wannan babban nasu wanda yake da gatari a kafaɗa shi ya rubuta su. Wai shi ba saboda tsaban kishi ba zai jure ku haɗa masa tarayya da ƴan ƙananan kuma a ba. Shi yasa ya sassare su, sai dai ku kaɗaita shi kaɗai, ku kaɗaita mishi bauta. Da Allah an muku da su tauhidi ko ba mutum ba? Ana gane wannan? Wai wannan gunkin babban su ne, kabiri ne, kaga wannan kabiri min asma'i ta'ala. Wai wannan babban gunkin ya kasa jure shirka, ba zai iya jure a haɗa masa tare da ƴan ƙananan kuma ba, sai ya rubuta su. Ba ku gama ga gatarin a gafaɗarsa ba. Fas'alu bi ku tambaye su, suna magana ma su gani. Sai suka tage tare da alu inda kuma an tubu zalimi, ashe ma ba shi ne in yayin yana zalimi ba, ku ne ma azzalimi ba shi ba. Suka yi su ma la a to amma shi ne ya san ba sa magana dai ne. Sai suka dawo da kada alim da ma haula yanzu kun ai ma ka san ba sa magana dan ne. Sai ce ba sa magana, ba sa magana. To an zo wajen, an zo wajen da nan ne ke so ba sa magana ko fusa an gani. Laqad alimta ma haula yanzu qala a ata'buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum uffin lakum wa lima ta'buduna min dunillahi afala ta'qilun. To yanzu dan Allah ba sa magana, ba bauta wa abin da bai zai iya amfanan ku ba, ba zai iya cutar ku ba, ina na dan bauta akan mu ya cancanta? Divinity ba title ba ne. Allah ya halicci sammai da kasai ne ya zama aka kira shi Allah, ya zama shi ne Allah, ba wani Allah sai shi. Wani bai isa ne yi wannan title ɗin da kuma gunki ko kuma wanda suka kira shi ne sun tashi sun naɗa shi Allah a matsayin sa ba. Uffin lakum wa lima ta'budun afala taqilun. Qalu harriqu, suka ce to ku kona shi. Ashe dama wanda ya ƙi Allah kona shi ake yi. Harriqu wa yansuru alihatakum, Allah ya shi kenan kuma an kun wuri na babu da sakamako sai wuta. Da ya ƙi kuma ka ku gani ne to ruwa ne sai ku jira gaisuwa. Amma tun da hukunci sa kuna ne kun yi wa kanku hukunci ke. Tun da kaga kishin Allah zai ba bai ce a masa bulala ba, a'a a kona shi. Ashe da wanda ya ƙi alloli ko kuma kan ƙarya bayan sa kona shi suke yi, to ashe Allah barantana Allah gaskiya ke. A gudanar sai yana niyar ba su na wasu sun zulma to wa abda billahi shuraka'a.
أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقهم فتشابه الخلق عليهم قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار.
Wala sai la niyar ba su wasu sun zulma to nur am ja'alu lillahi shuraka'a khalaqu ka khalqi fatashabaha al-khalqu alayhi illa huwa khaliqu kulli shay wa huwa al-wahid al-qahhar. A cewa mai gani da makaho sa zama daidai ba za su zama daidai ba. Wa ma yastawi al-ahya aw ma yastawi al-a'ma wal basir wala az-zulumat wala an-nur wala az-zill wala al-harur wa ma yastawi al-ahya wal amwat inna Allaha yusmi'u man yasha. Cewa da mai gani da makaho ba su taɓa zama daidai ba, da duhu da haske ba su taɓa zama daidai ba. Duk inda duhu ya zo a Alƙur'ani ismu jam'in ne, zulumati. Haske bai taɓa zuwa da sunan jam'i ba sai mufradi. An zulumati wala nur ba ce anwar ba.
Nur. Dan me? Saboda an-nur min asma'ihi ta'ala. An-nur irin sunan Allah ne, Allahu nuru samawati wal ard. Da haka shine masdarin haske daga ko ina ga haske, shi yasa sai ya zama sai haske ya zo da mufradi, dubbai kuma su zo da jami'i. A an tasal zulmatu wan nur. Am ja'alu lillahi shuraka khalaqu ka khalqi fashabal khalqu alai am, ko kuma ja'alu lillahi shuraka, sun haɗa wa Allah tarayya ne da waɗansu dodanni, khalaqu, dodannin su ma sun yi halitta yadda Allah ya yi, ka khalqihi, kamar halittar Allah, fa tashabal khalqu alaihi, shi ne sai abin ya rikice su, ba su gane ina halittun dodanni yake ba, ina na Allah. To idan dai ba haka ba, tun da shi Allah ya kafa hujja ga dalilin allantakansa, shi ya yi sammai, shi ya yi kasai, ya yi tsirrai, ya yi halitta, su ko kuma kan me ya dalilin allantakansu? Babu. To ko su ma sun yi halitta ne, halittar su ya sirke da halittar Allah, aka kasa rarrabe ina ne na Allah, ina ne nasu, shi yasa aka haɗa wa Allah tarayya da su. Yana ce daraba lakum masalan min anfusikum am lakum shuraka allakum fi ma malak daraba lakum masalan min anfusikum hal lakum fi ma malakat aymanukum min shuraka fi ma razaqnakum fa antum fi sawa'un takhafunahum ka kifatikum anfusakum kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Allah ce bari dai in buga muku misali da kanku don ku ji zafin a ɗauki entitlement da ba nan kun ba bashi. Yanzu kun ɗauki cancantar bauta na Allah kun ba wa gumaka. Yanzu ku za ku iya hallakun bima malakat aymanukum min shuraka fi ma razaqnakum, za ku iya jure bayan da kuke mallake da su, a ce wai da su da ku wai duk abin da kuka mallaka a yi ba daidai ba, ta business partners ba ba abokan kasuwanci ba, ba sa'o'i ba, bayin ka ne. Ko kam aka zo aka kwashe dukiyarka da property da komai da mallakar, aka ce wai a yi ba daidai, kuna da iko daidai ba, ya za ka ji? To in baka ji daɗi ba, ka sani bayan ka ba kera su kai ba, ba halittar su kai. Shi kuma Allah halitta ya yi, amma ka zo aka masa wannan kafirci a cikin halittarsa, aka ɗauki haƙƙinsa na bauta aka ba wa gumaka. Am ja'alu lillahi shuraka, shin sun sanya wa Allah wasu abokan tarayya ne? Kada ko ka kalli wani su ma sun yi halitta kamar na Allah, fatashabaha al-khalqu alaihim, sai halittar ya kamance ya yi kamanceceniya da na Allah, ya fitar da su ba su gane wanne ne na Allah, wanne ne na gumaka ba. Kul, ka gaya musu, Allahu khaliqu kulli shay, ba wani wanda ya halitta in ba Allah ba, wa huwa al-wahidul qahhar, kuma Allah ne shi kadai shi ne mai ƙarfi wanda yake da ƙarfi kan dukkan halittarsa.
أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا ومما توقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله كذلك يضرب الله الحق والباطل فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض كذلك يضرب الله الأمثال.
أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا ومما توقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله كذلك يضرب الله الحق والباطل فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض كذلك يضرب الله الأمثال. أنزل من السماء ماء. Cikin abubuwan da Allah ya halitta ya ƙera waɗanda da wannan ne shaida cewa shi ne Allah makaɗaici wanda ya cancanta a bauta masa, ba za a ɗa masa tarayya da komai ba, shine anzala minas sama'i ma'an, ya saukar da ruwa daga sama, fasalat awdiyatun bi qadariha, sai ya zama wato a Kwari, wato kwaranyi da yawa. Audiya jan wadi, wadi yana nufin kwari, wato kwari sun cika da ruwa sun tumbatsa, kowane kwari ya cika da iya girmansa da faɗinsa da ruwa, kuma ruwan fata mana sai zabadar rabiya, bayan ruwan ya ciko ya tumbatsa yana ɗauke da kumfa a kansa wanda ya sama kan ruwan, ya hau kan ruwan shi kumfan. Wa mimma tuqiduna alayhi bin nari ila hiyatin aw mata'in zabadun mislu. Sannan kuma kumfa ba a ruwa kaɗai ba, zinariya ma da kayan ƙarau in kun tono daga ƙasa, in kuka sa masa wuta, ai za ku ga tarkacen abubuwan da ba zinariyan ba, ya yi kumfa ya tashi ya yi gefe ya bar ainihin zinariyar daban bayan ta sha wuta, zama mislu. To wannan misali Allah yake ba da. Tabbas Allah ne ya saukar da ruwa, wato physical rain wanda muke gani da ido. Har yanzu a misalance Allah ne ya saukar da Alƙur'ani kamar ruwa wanda ya saukar da ruwa. Da Alƙur'ani nan ne fasalat awjatun bi qadariha, manyan malamai tun daga sahabbai, Abdullahi bin Mas'ud yana cewa inna Allah nazara fi qulubil ibadi fa wajada qalba Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam khayral qulub faktarahu li risalatihi. Thumma nazara fi qulubil ibadi ba'da qalbi nabi sallallahu alaihi wa sallam fa wajada qulub ashabi khayral qulub faktarahum li suhbatihi. Allah ya dubi zukatan bayi gaba ɗaya, sai ga zuciyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya fi kowane zuciya kyau da cancantar ya ɗau saƙon Allah. Ba wani mazubi da zai ɗauko saƙo daga fadar Allah ya isar wa halittar Allah mai tsarki, mai tsafta da ya kai zuciyar Annabi Muhammadu. Wa inna tanzilu rabbil alamin nazala bi ruhul amin ala qalbika litakuna min al-munzirin. Da ya zaɓe shi, Ƙur'ani ya sauka a wannan zuciya mai albarka, sai kuma ya zaɓi zukatan, ya duba zukatan bai, sai ya zukatan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum 100,000 ɗin nan da ɗoriya, ya fi dukkan zuciyar wanda ba sahabi ba ko zuciyarsa. Sai ya zaɓe su, su ne sahabbansa, su ne hawariyansa, su ne masu dakon saƙonsa. Yana cewa ya hamilu hadha ilma min kulli khalaqin qulubi yanfauna anhu ta'rif al-ghali wa intihal al-muqri wa ta'wil al-jahili. Wannan sako nawa daga kowace jama'a masu adalcin ciki su Allah ke ɗaura wa dakon saƙon, su riƙa kore masa canje-canje na masu wuce iyaka ta harifar hali wanke halar mukuri da fito da hanyoyi na ƙarya ga maƙaryata mukuri wata ayyukan jahili da kuma su fahimci nassi ba su masa tarihi irin da jahilci. To sai ya zama kowace fasalat audiyatun bi qadariha, da Qur'ani ya sauko shine ruwan sama nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar, zukatan sahabbai fasalat audiyatun bi qadariha, kowace zuciya ta ɗibi gwargwadon faɗinta da yalwarta abin da ta ɗiba. Fata mana sai zabadar rafiya, a cikin ruwan da ya tumbatsa na Alƙur'ani da wahayi ɗin, sai ya zama kuma tun da zukatan sahabban ba su kaɗai ba ne, a zamanin akwai munafukai, bayan nan an samu zindiƙai, sai ya zama kumfa na zandaka. Bayan Annabi ya bar duniya, ya tashi ya hau kan ruwan gaskiya. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi nan da yake ta افترقت اليهود على 71 فرقة وافترقت النصارى على 72 فرقة وستفترق أمتي على 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة وهي التي تكون على ما أنا عليه وأصحابي. Duk da wasu malamai na sukansa, amma ma'anarsa za a ga ingantaccen ma'ana ne, tunda abin da aka faɗin ya faru. Ya ce ba Annabi Musa Yahuda ba su gushe ba sai da suka kasu kashi 71. Ba Annabi Musa Nasara ba su gushe ba sai da suka kasu kashi 72.
Bayan ni ma bayana al'umma ta san za ta kashi 73, kashi 72 in ba sun samu rahama ba ko ceto ba, to in ba su sa ba sai sun bi ta wuta wata kila kan su zo aljanna, in dai sun shiga da kalmar shahada. A sai dai guda ɗaya, wanne ne yace wacce take kan abin da nake kai ni da sahabbai na. To kaga zabatar rabiyan din kenan. Haka kuma ƙungiyoyi da masu tun daga ƙungiyar, tun daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, ƙungiyoyi waɗanda suka fara fitowa, Shi'a ta fito a dalilin shugabanci, waye zai shugabanci al'umma ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan nan tare da za saɓani ne cikin sauƙi kan wa zai zama khalifa a sahabbai, wani suka ce a bayan ya ba Abubakar, wani suka ce su sai na Ali suke gani. To daga ba su abin ya zama makaranta ce, madrasa ce, wato aqadiyya, wato makaranta ce ta aqida wacce take da rukunanta da usulinta da komai da ƙa'idodi da sharuɗa. Bayan ta aka zo aka yi khawarijawa, su kuma sun fito ƙarshen zamanin Usman ne, suka yi ƙarfi zamanin Sayyidina Ali. Su ma lokacin suka yi ƙarfi kamar ba ka jin musulunci sai wani yaren waɗannan mutane, saboda ƙarfin da'awa da hujjoji da debate da sauransu. Bayan khawarijawa aka yi murji'awa, murji'awa bayan su aka yi ƙadariyawa, ƙadariyawa aka yi jabariyawa sun riga ƙadariyawa, su suka ce al-insanu majburun ala amalihi, a dalilin su kuma ƙadariyawa suka fito. Lokacin da wato su kawai da an san aƙidar su, su ma kan siyasa ne da farko, kan shugabanci sun tawaye Usman, suka yi tawaye suka yanka shi, suka ce sun yi wa Sayyidina Ali, da ruwa suka yaƙi Sayyidina Ali ma a Sham, a zo a Kufa, suka yi masa tawaye, sai aka kira su Khawarij. To bayan su aka samu murji'awa, su kuma akan cewa su arja'ul hukma, wai sun irja'i, sun jinkirtar da hukunci, zartar da hukunci wace da gaskiya ko wannan a barwa Allah. Daga nan sai aƙidar jaballanci ya fito, ai ba wai a barwa Allah ba, komai ma nasa ne, a al-insanu majburun Allah wani duk abin da wani yayi ma ai aƙidarsa ne. Aka samu wani mutumi Jahun Safwana wanda shi ya jagoranci abin. A taƙaice dai makarantar ta zama ba ka jin muryar Ahlus Sunnah wal Jama'a din suna ƙasa ƙasa, fata mana sai zabadan rabiya. Kaga wannan duk kun fani da yawo kan wahayi da saukan Qur'ani, wahayi shine hanyar Ahlus Sunnah wal Jama'a. Wannan kuma ƙungiyoyin da suka hau sama su ne zabadan rabiya ɗin a lokaci. In suna digar kamar su kada aka saukarwa nan sun in suna mujadala, to sai ce ai duk abin da ɗan adam ya bayi da laifi. Ina dalili? Suka ce dalili a Alƙur'ani ce wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, duk abin da kuka aikata da ku da kayan ku duk Allah ne ya aikata da ku da ayyukan ku. Alqur'ani ya ce wa ma tasha'una illa an yasha Allah, ya ƙara cewa wa ma tasha'una illa an yasha Allah rabbul alamin. Ba ku da abin da kuke da ku yi mashi'a ku so, ba ku da free will. Abin da Allah ya so shi ke faruwa cikin kauni, yadda ya so haka zai faru, abin da duk ya ga dama zai faru. To daga nan sai suna ta aikata mugun aiki. In an tambaye su me yasa, sai su ce a kana da jari ga mu ba tsakaninmu da Allah kamar gashin kaza ne a sako shi ba a sako. Kana jin gashin kazan nan ya san juyi nawa ne yake taɓa ƙasa? Bai sani ba. Ya san kan wace kafaɗa zai taɓa ƙasa? Bai sani ba. To haka mu ba a cikin kaunu haka Allah ya ce ka ga mu da barna ma aikin sa ne, ka ga mu da mai kyau ma aikin sa ne. In ka ga kana da da shi mun barka da shi, da ka ga shi ya kana da da abin da kuma suna da adilla naqaliya da aqaliya duka. Naqaliya waɗanda na jajjawo, aqaliya na hankali kuma su ce wai bari tambaye ka, don su a gidansu wai duk musulmin da ya mutu da imani dan aljanna ba zai je wuta ba. Ina dalili? Mutuka mu da ba ne wanda zai ko min laifin ka. Ina dalili? Saboda ba Allah ya samu wani kafiri mutumin kirki, bai taɓa cuta ba, bai taɓa ƙarya ba, bai taɓa sata ba, gashi da taimako, gashi da ciyar da masu azumi, ya biya umra da hajji ba iyaka, gashi da girma masallatai da sayan taburmai Na masallaci da butocin alwala da rijiyar burtsatse, bai taɓa tunan kowa ba har ya mutu, amma bai musulunta ba. Ina ne makomansa? Ina ne makomansa? Wuta ko? Me yasa? Saboda ba imani ko? Aha, ashe kenan an samu wanda shi kuma yana da imani, shi kuma ba aikin alheri sai na banza, sai shashanci, sai aiki, shi kuma sai zama aljanna. Don me? Don kuma akwai imani. Suka kawo rikici ba, hankali ya tashi. A'a, haka ne ko? Yadda kyawawan aikin kafir nan ba za su masa amfani ba don me? Dan ba imani. Ashe shi ma mumini mugun aikin ba zai cuce shi ba don me? Dan akwai imani. Wai hujjar su hankali ne ko Allah biyu ne? Ai Allah ɗaya ne, ya zan sakamako ya bambanta? Shi kenan. To da hankali ya tashi, wannan ya sa sai ana biyan uwa, wannan ya sa da hankali ya tashi, sai wannan ya sa waɗansu cikin musulmi da kishi ya hausu da ɓacin rai, sai suka yi overreacting, suka ce ai ba ma maganan wai kaddara ba, ma maganan wai a insani mai kuru al'amari ba, Allah tun da yake ma bai taɓa kaddara komai ba, kowa ba yadda ake da shi ya kaddara abin shi, da mai kyan da munin shi ya kaddara abin shi. Allah ma in ji su a'udhu billahi, wai bai ma san za a yi aikin ba sai da kai sannan zai kama kai hukunta. Su ba suka wuce iyaka. Kar a ɗaura wa Allah, ƙoƙarin wai tsarkake Allah ne. Ana gane wannan? Wai kowa ya aikinsa shi ya ƙirƙiro aikinsa, shi ya ƙaddara abinsa, ya kira su ne ƙadariyawa. Don me? Don sun kore wa Allah ƙaddara, sun ce su ke ƙaddara, sai aka kira su ƙadariya. Suka ce kowa ka gani da aikinsa shi ya kaddara aikinsa, ko mai kyau ko mai muni, Allah ma bai san da aikin sa ba, uzu billahi, wai sai in kai ne zai gani ya kama kai baka lada. Ina dalilan ku? Alqur'ani suka ce gashi. Alqur'ani ta jaza'an bima kanu ya'malu. Da ya zo mika sakamako a lahira aka ce na menene Allah? Mun ɗauka ake kai aikin nan kai kake kuma ya ce a sakamakon aikin ku da kuke yi. Yace kullu nafsin bima kasabat rahina, kullu mri'in bima kasaba rahinun. Kowace rai abin da ta aikata da shi za a ɗaure, da shi za a haɗa ta da shi a je lahira a mata sakamako. To kaga wannan ya nuna kenan jinsi ba kaddara. Suka kore dukkan kaddara, suka ce dan haka duk wanda ya mutu yana mugun aiki, yana aikata kaba'ira, dan wuta ne kuma zai dawwama a ciki kamar kafiri, ba bambancin mai kaba'ira da arni. Suka ce shi ma arne cewa kai karkai arnanci sai mai kaba'ira aka ce kuma karkai kaba'ira yi aji ya yi ba. Da haka sahibul kaba'ir in dai ya mutu bai tuba ba dan wuta ne. Kuma ne suka ce Qur'ani. A ina? Yace Qur'ani, ya ce cikin suratul Nisa, wa man ya'si Allah wa rasulahu, kaji ba wa billahi, man ya'si Allah sabo ko wa rasulahu wa yata'adda hududahu nudkhiluhu naran khalidan fiha wa lahu azabun muhin. Duk wanda ya saba wa Allah, ya saba wa manzon sa, ya ƙetare iyakokin Allah, to wallahi Allah ce za mu shigar da shi wuta kuma dawwama sai sabo kuma ya ce. A Bakara ya ce bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu, kaga ba kufru ba, khati'atu, ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. A suratul Jinn ya sake faɗi wa man ya'si Allah wa rasulahu fa anna lahu nar jahannam khalidina fiha abadan hatta idza ra'aw ma yu'ad. Da haka wanda ya mutu na kabara dan wuta ne. Kaga ba Allah zabadu ke wannan zabadar rajiyar ne duka. Ana na ana wahala sai su kuma waɗannan murji'a jabariya suka ce komin ka ba irin sa dan aljanna ne, yadda shi ma wancan kafiri komin kin ake sa dan wuta ne. Ana wannan jayayya, babban malami ana ba da labarin cewa wannan shehun malami da ya rasu jana zakara ya lokaci. To alhamdulillah, Allah mana gafara, Allah ya ji kan mai ji kan iyayen mu da iyayen iyayen mu da malamai da Allah ya saka shi da alheri, Allah ya ji kan musulma da rayuwar da albarka masu Allah ya biya bukatun da rayuwar musulma da sallama, Allah ya ɗauka musulmi sun ci Allah ya sallama.
Allah ya ba mu wani mutum lafiya, Allah ya mana kwanan sa mutane sa. Ya kana mu Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.